Iraki ta 'yantu daga mamaya da sojojin Amurka suka yi a ɓangarori da dama na sansanonin Amurkan da ke a ƙasar wanda suka ce ba za su fita ba. To, rahotanni sun bayyana cewa Iraki yanzu ta samu cikakken 'yanci daga sojojin Amurka, inda dubban sojojin suka fice daga sansanin jiragen sama ta Ain al-Assad ke a Iraki. Sannan aka miƙa sansanin ga rundunar sojin Iraq, yayin da wannan al'amari ya ja hankalin mutane ƙwarai da gaske. Rahotannin sun danganta wannan ci gaban da rawar da Iran ta taka tare da jagorancin babban jagoran Iran ɗin. Wannan babban sauyi ne ƙwarai da gaske, musamman a ɓangaren siyasa da tsaron Gabas ta Tsakiya, musamman a Iraki. Ficewar sojojin Amurka daga sansanin Assad, wanda ke ɗaya daga cikin manyan sansanoninsu, yana nufin cewa ƙarfafa ikon Iraq da miƙa sansanoni ga sojojin Iraq ɗin. Hakan yana iya nuna ƙoƙarin gwamnati wajen kafa cikakken ikon ƙasa da kuma rage dogaro ga ƙasashen waje, har ma da ɓangaren harkar tsaro. Yaya tasirin Iran yake a wannan yanki? Ana danganta wannan ci gaba da rawar da Iran da kuma jagoranta ya nuna wajen ƙaruwar tasirin Tehran a Iraq, abin da ke ƙara daɗaɗa ran al'umma na ƙasar da kuma ke rikitar da ma'anoni na iko tsakanin Iran da Amurka da kuma ƙawayenta. Saƙon siyasa ga Amurka: ficewa daga wannan sansanoni da Amurka ta yi, idan har ya zama cikakken al'amari wanda ya zama na cikakkiyar ficewa ce, yana iya zama wani saƙo ga rage tsoma bakin soji na Amurka ko kuma sauya ɓangaren dabaru. Ba lallai ba ne cikakken barin Iran ɗin ya zama gabaki ɗaya, illa ɓangaren tsaro da kuma tattalin arziki da kuma sauyin tsaro yana iya kawo dama da kuma rage barazana da dama wajen zaman lafiya da kuma ikon ƙasa mai cin gashin kanta. Amma kuma barazana za ta iya aukuwa daga baya idan har aka samu gibi a ɓangaren tsaro ko rikice-rikice na cikin gida. Abin lura a nan shine, a tarihi irin waɗannan sanarwa takan kasance ficewa ne ko miƙa su ga wasu sassa ba tare da cikakken janyewa ga dukkan sojojin ba, yayin da ake rage wasu a wasu ɓangarori na ƙasar. Don haka, hakan yana da muhimmanci a jira tabbaci ga hukuma daga Iraƙin ta tabbatar da cewa Amurkan ta kammala ficewa na dindindin, ba wai wannan tawaga ta ƙarshe da ake ganin kamar ta fice ba. An sha fama da Amurkan wajen jaddada aniyarta na tabbatar da cewa wannan yanki ba zai yi ta barsa ba ga baki ɗaya, domin koranta a wannan yanki zai zama gagarumin takaddama ne wanda Rasha, China da Iran za su iya maye gurbinta a wannan yanki, wanda ta ce hakan ba mai yiwuwa ba. Wannan sansani yana ɗaya daga cikin inda ake zargin cewa Amurkan tana kitsa farmake-farmake daga wajen zuwa ƙasar Iran, yayin da Iran ɗin ta dage akan sai an samu daidaito da ita da gwamnatin Iraki domin koran Amurka daga cikin wannan yanki baki ɗaya, domin zaman Amurka a wannan yanki tamkar barazana ne ga ƙasarta. Ita kuma Amurka, rasa wannan waje tamkar ta rasa wani gagarumin tasiri ne a tsakanin Iran da Iraki. Yan uwa, yaya kuke ganin waɗannan al'amura yayin da Amurkan take zargi a baya akan cewa idan har ta fita a wannan waje, ƙasar Rasha da China da Iran su za su maye gurbin wannan sansanin da ta daɗe tana aiki da shi? A ganin ku, bayan tirjiya na tsawon lokaci, yanzu kuma menene dalilin da yasa Amurkan ta fice daga wannan sansani? Ganin waɗannan al'amura, 'yan uwa, ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Kada ku manta ku mana share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.